Kaga a haka in kana yin wannan shigar, ba wani ɗan kidnapping da zai raina ma hankali bare a sace ka.
Barka dai. Yau, da Allah minti ɗaya. Ji mana. Yau kuwa. Ai na ka ji jiki ka karɓi ƙira. Wata kun abin da zai baka mamaki. Hatta jiran unguwan nan ba sa ba da kuɗaɗensu ko kuma ba sa tallafa mana idan ba su gama da yawa ba. Abin da ya sa abin to in ke mu dan haɗa wata tim da ni da kai. Abin da nake so nake da ni da kai ɗin nan, mai gidan ne yana fitowa. Sai mu faɗa masa kukanmu. Yi sa saboda na ganka a mammole. Duk wanda ya ganka, billahi lazi ya san ka karɓi tsira. Ka da kuma.
Ina ɗiban kebur ko?
Kwarai da adu, wanda ya ganka billahi lazi ya san yau ce. Ai ba ƙaramar kaddara ce ta hau kanka ba. Billahi. A ba kai. Kai. Ba kai inda.
Malam, lafiya?
Ta yadda ake kin ga wancan mutumin mahaukaci ne, ba shi da hankali. Kin ga can da riga, wancan mahaukaci ne ko kuma dai mai gadin gidan ne.
Waye kenan?
Ga can mahaukaci ya ga wata bulala ya samo ta dukan aljanu.
Wancan nake Hangowa da jan riga da bakar hula.
Shi ya dinga tattauka min ita.
Ayya! Mai gidan ne fa.
Eh?
Kuma motar ma tasa ce, bari ka ji.
Eh?
Kwarai da gaske.
Kai, wancan mai gidan ne?
Kwarai ma kuwa.
Kai, amma ba Allah ne na karɓar kewaye.